Bismillahi Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 27. Kafin ya gama fitowa, security ya buɗe mata motar ita ma. Bata so fita ba, saboda bata ga dalilin zuwa da ita ba. Amma tsoron gurin da yanayin yadda ta ga gurin ya sa ta dole ta fito, ta tsaya a gefensa. Sai da ya gama waya kafin suka nufi cikin gurin, yana sake amsa wata wayar. Direct wani keɓantaccen wuri suka nufa daga bayan joint ɗin, inda aka tanada domin VIP. Ita dai komai na gurin ba burge ta yake ba, don ko kallo ma bai ishe ta ba, saboda damuwarta akan wanda suka zo tare da shi gurin. Gaba ɗaya ta rasa walwalarta tun jiya da ta samu labarin cewar shine mijin da aka ɗaura mata aure da shi. Da sauri wani jan bature ya taso yana masa sannu da zuwa tare da miƙa masa hannu suka gaisa. Ya kalli fuskar Amatu da ta ɗaure babu ko alamar fara'a, sannan ya mai da kallonsa kan MD ɗin. Ya sake washe baki zai magana. MD ya katse shi a gajarta da faɗin, "Matata ce." Da sauri Mr. Jeremy ya sake kallonta yana sake fuska. Da ɗan murmushi ya ce, "Nice to meet you, Mrs. Zabira." Kallonsa ta yi ta ɗan ɗaga girarta guda ɗaya alamar amsawa, sannan ta zauna nesa da su tana kallon gurin ba cikin daɗin rai ba. Su kuma suka zauna yayin da baturen ya fito da laptop, ya kunna ya fara nuna MD aikin da yake son ya nuna masa. Sauraron Mr. Jeremy yake kuma yana fahimtar abin da yake masa bayani, amma hankalinsa ya rabu ne kashi biyu. Can ya hangi wani mai abinci, ya kira shi daidai lokacin da ya nufo VIP ɗin. Mai sai da abincin ya zo yana faɗin yasa cikin ɗan risinawa. Sai ya nuna masa Amatu, ya ce ya je ya kawo mata menu ta zaɓi abin da take buƙata. Ko da aka kawo Amatu menu sai ta girgiza kai kawai ba tare da ta jiyo ta kalli gefensu ba. "Ke kika sani," ya faɗa yana ɗauke hankalinsa gaba ɗaya daga kan ta ya maida kan aikin gabansu. Awa ɗaya, awa 2, har 3. Daga aikin nasu ba mai ƙarewa ba ne, ga uwar yunwa kamar za ta illata ta. Ta waiwayo ta kalle shi a karo na kusan huɗu, amma ko inda take baya kallo, kamar ma ya manta da ita a wurin. Cikowa idanuwanta suka yi kamar za ta yi kuka, saboda baƙin ciki da takaicin yi masa magana take ji. Amma haka ta miƙe jiki a mace ta nufe su, ta ɗan sassauta damuwarta saboda kar takaici ya sa ta zinduma masa zagi a yi mara kyau. Jin mutum tsaye a kansa ya sa Jeremy ya ɗago, yana ganin ta ya washe baki yana ba ta haƙurin riƙe mata miji da ya. Ita dai ko kallo bai ishe ta ba, Mahmud ɗin take kallo wanda ko motsa bai ba bare ya juyo ya nuna ya san da mutum a gurin. Asale ta ce, "Ka maida ni gida don ban ga amfanin zamana a nan ba." Jiyowa ya zuba mata fararen idanuwansa da suka sa ta saurin ɗauke kai, zuciyarta na bugawa da sauri. Fuskar ta ya kalla da kyau ba tare da ya ce ƙala ba. Jin shiru ya sa ta juyo za ta kuma yin magana, idanuwansa suka sake haɗewa. Sabida rikicewa bata san lokacin da ta ce, "Don Allah ka maida ni gida, wallahi yunwa nake ji kamar zan mutu." Dan buɗe idanuwansa ya irin, "Da gaske kike? Bayan an baki damar cin abinci kin ce a'a?" Ta ɗauke kai, zuciyarta na ƙara ɗan ɗaukar zafi, sai dai bata sake cewa komai ba, ta juya ta nufi hanyar mota. Juyowa ya kalli Mr. Jeremy, wanda ya gama washe baki yana kallonsa cikin burgewa. Ya yi ɗan gyaran murya ya ce ya bar masa sauran aikin zuwa gobe zai ƙarasa. Daga haka ya miƙe tare da karɓan kwafis ɗin takardun aikin, ya wuce yana kunna wayarsa da ya kashe tun ɗazu. Jikin mota ya tarar da ita, fuskar na a matuƙar tanke, tun kafin ya ƙaraso ya buɗe mata motar ta shiga ta rufe. Yana shiga ya ɗan rage sanyin esin motar, saboda sanyin da ya ɗan fara sakowa. Kafin ya ja motar suka bar gurin, yana amsa wayan Maduba da ta shigo masa yanzu. Suna isa gida ta fice daga motar. Da yake za ta gane tuni ta gaba, ko da ya shigo ya same ta a bakin dining tana kwankwaɗon grape juice, ko sanyi bai da shi, amma bata damu ba saboda gigita yunwa da ta ji. Gaisawa da Anti Salamatu kawai ya wuce hanyar ɗakinsa. Bayan ya ajiye odar abincin da ya tun suna hanya, ya haɗu da mai kawo abincin a ƙasa ya karɓa. Tana ganin alamar abinci ya ajiye ko ɗaki bai ƙarasa shigewa ba ta nufi ledojin abincin ta buɗe jiki na rawa. Ta ɗauki kwali ɗaya ta fara ci, duk da abincin da ya kamar za ta yi kuka saboda rashin ma'anarsa. Amma haka ta tuttura, ta sha lemo ta saki gyatsa, sannan ta yi ajiyar zuciya. Ta kalli Anti Salamatu da ke kallonta cikin mamaki da ‘yar dariya. Sai a lokacin ta ce, "Anti Salamatu, wallahi ban ɗauka zan iya shigowa da ƙafafuna ba, saboda yunwa." Anti Salamatu ta yi murmushi tare da fara gyara gurin. Ta ce, "Amatu kenan. Yanzu wadda ta fita da miji, kun dawo da yunwa. Maimakon ki fara cire masa ki kai masa, amma kin zauna kin cikin ƙoshi abinki." Anti Salamatu kenan. Wani miji kuma? Ina Ummi, ko bacci take yi? Dani Anti Salamatu ta nufa da abincin tana faɗin, "Ummi ta tafi gidan yatta. Ta ce da ɗan nisa da nan, don haka a can za ta zauna sai an kwana 2 za ta zo." Kallon tsoro take bin Anti Salamatin da shi, ta ce, "Me yasa za ta tafi to? Da ina nan wallahi da can zan bi ta nima ne zamana." Abincin Anti Salamatu ta jera masa a dining bayan ta ɗiba, ta wuce ɗaki ba tare da ta ce wa Amatin komai ba, saboda takaicin zancenta na cewar za ta bi Umma. Ita ma miƙewa ta jiki a sanye ta nufi ɗaki, sai ta tara Anti Salamatu ta maida mata kayanta ɗaya ɗakin inda Ummi ta bari.
Sabida ya fi girma. Ta jera mata kayan ta tsaf a wardrobe, ta sake gyara ɗakin. Tuɓewa ta yi ta yi wanka, ta yi sallah, ta sha maganin ciwon kai, ta kwanta, take bacci ya gaba da ita. Shi ma wanka ya fito bayan ya yi sallah. Ya zauna akan dining, ya ɗauki kwali ɗaya na chips ya ci da burger, ya sha energy drink, sannan ya dawo falo ya zauna ya kunna labarai. Yana kallo sama-sama yana amsa wayoyi har tsawon lokaci kafin ya koma ɗakinsa. Washe gari babu wanda ya gan shi a cikinsu saboda bai fito ba kwata-kwata, sai yamma lis, kuma yana fitowa ya fice. Bayan fitarsa ya aiko da mai mota a kai sa asibiti, ba su jima ba suka dawo gida. Washe gari ma hakan ne ya faru. Ya turo an kai su asibitin, kuma ranar ma ba su gan shi ba. Haka kwanaki suka fara tafiya, amma babu wani sabon al'amari a rayuwar zaman gidan. Gaba ɗaya ba su cika ganinsa ba, sai jefi-jefi, don baya zama, idan kuma yana nan bai cika fitowa ba. Kullum ana kawo musu abinci sau uku a yini, har Anti Salamatin ta gaji da cin na waje, ta fara musu 'yan dabarun abinci da yake ta iya girki. Ganin suna ƙoƙarin yin girki yasa aka zo aka ɗauki Anti Salamatu aka kai ta ta yi shopping ɗin abin da za ta iya girkawa. Zuwa yanzu yanayin zaman ya fara gundura Anti Salamatu, don ko gaisuwa ba ta shiga tsakanin Amatu da Mahmud, sai ta jiru ta tsargu da zaman gidan. Don haka ta sanar da Amatu ita fa za ta bi Ummi, idan har ba za ta sauya ta riƙa gaida Mahmud ba, ko da ɗakinsa ne ta riƙa bin shi tana gaishe shi ko bai fito ba. Da farko share zancen Amatu ta yi, amma da ta ga da gaske alamar Anti Salamatin tafiya za ta yi don har ta kira Ummi. Sai ta fara zaman falo tana kallo ko ta ta waya. Idan ya dawo ko kuma idan zai fita sai ta gaishe shi ba tare da ta kalle shi ba. Da ɓangaren Muhammad kuwa suna ganin ci gaba sosai. Sauƙi ya fara samuwa, dan yanzu yana kuka kamar sauran jarirai. Wani lokacin idan ta je asibitin sukan bata shi ta bashi nono da kanta, ba sai ta tatsa masa a roba kamar yadda ake masa a da ba. Kuma ba laifi yana ɗan kamawa. Yau tana zaune a falo ita kaɗai tana kallon wayarta da suka gama magana da Usi. Tana son ta kira Anti Zara, amma kamar koyaushe tana jin kunya da nauyinta. Ta kasa kira saboda bata san ta inda za ta fara yi wa Anti Zara ɗin bayani ba. Buɗe ƙofa ta ji an yi a hankali. Da yake ta san komai nasa cikin nutsuwa ne, ta gane shi ne ya fito daga ɗakinsa. Ba ta yi niyyar juyawa ba, amma ta daure ta juya a sace ta ɗan kalli ƙofar. Sanye yake cikin ƙananan kayan shan iska sky blue mai haske sosai, sai slippers farare, da mukullin mota a hannun shi, da kuma waya a ɗaya hannun, alamun gurin shan iska zai je. Anti Salamatu ma ta fito sanye da riga da siket na atamfa. Ganinsa da yanayin shigarsa ya sa ta ɗan ji kunya. Ta ɗauke kai tare da yaba kyau da kwarjini irin na Mahmud. Har za ta koma ɗaki cikin jin nauyi, sai kuma ta ɗan tsaya ba tare da ta jiyo gaba ɗaya ba. Ta ce ina son zuwa gurin Ummi ne mata kwana 2, shine na ce ko za a kai ni? Zumbur Amatu ta miƙe tana kallon Anti Salamatin cikin mamaki da firgici. Ta ce ni ma zan je, bari na shiryo. Ko kallonta babu wanda ya a cikinsu, ya nufi ƙofar ficewa yana cewa mu je na aje ki da kaina. Ko kayan Anti Salamatu bata tsaya ɗaukowa ba saboda kada Amatin ta ɓata musu tafiyar. Ta bi bayan shi da sauri. Ai ko da ta fito cikin shiri tana gyara zaman gyalen jallabiyar da ke jikinta, sai ta ga babu kowa a falon. Ta nufi ƙofa da sauri, ta fito ta hau lift zuwa ƙasa. Tana isa su kuma suna barin harabar gidan. Ta tsaya tana bin hanyar gate ɗin da suka fita da ido. Tana jin wani irin abu a ranta na baƙin ciki, amma haka nan ta haƙura ta juya ta koma. Ko ɗaki bata shiga ba ta zauna a falo baƙin ciki na cinta. Ta yadu za su tafi su barta ita kaɗai a gida daga ita sai shi? Har kusan ƙarfe 12 na dare bai dawo ba. Tana ɗaki, duk da a kwance take hankalinta na ƙofa ta ji shigowarsa. Saboda sam ta kasa samun sukuni ita kaɗai a gidan. Aƙalla dai ta ji motsin a cikin gidan zai rage mata tsoro. Sai ƙarfe 1 saura ta ji shigowarsa, ta sauke ajiyar zuciya daga kwancen tare da juya ta gyara kwanciyarta tana rufe ido. Washe gari ma haka ta wuni ita kaɗai a gidan, bata ga dawowarsa ba sai cikin dare. A haka suka yi kwana 3, take hankalinta ya fara tashi. Saboda tun tashinta bata sa rayuwa a gurin da babu hayaniyar jama'a ba. San bata ma taɓa zama ita kaɗai ba, sai abin yake bata tsoro. Shi yasa ranar kwana ta 5 tana kwance cikin damuwa. Tun da safe tana jin fitowarsa ba shiri ta wuntsulo daga kan gado. Ta fito ko ɗan kwali babu akan ta balle sutura arziki a jikinta. Tana fitowa shi kuma yana zama akan dining table da kwaf ɗin ruwan tea a hannunsa. Sai jin ta yi kwatsam a kansa. Ya ɗago idanuwansa a hankali ya zuba mata. Ganin suturar da ke jikinta ya sa ruwan tea ɗin da ya kurɓa a bakinsa ya shaƙe shi, take ya fara tari. Ya ɗan ɗauke kai yana ƙoƙarin saita kanshi, ba tare da ya juyo ya kuma kallonta ba. Ta yi saurin shan gabansa tana faɗa ni fa ba zan iya zama a nan ba, ina son zuwa gurin su Ummi. Tsayawa ya cak tare da juyawa ya kalle ta da idanuwansa da suka ɗan yi ja saboda tarin da ya yi. Yana kallon fuska ta ya ce su Ummi na da damar barin nan, ke kuma akan dalilin me zaki bar nan? Sakin baki tai tana kallon sa, kai tsaye ta ce akan dalilin ni kaɗai nake rayuwa kamar mara galihu. Ina son zama tare da mutanen da suka san darajata, suka san su.
Idan da ya watsa mata ya sa magana ta ta yankewa. Ta ɗan sauke kai daga kallon idanuwan nasa, ƙasa ƙasa ta ce, "Na gaji." Ringing ɗin wayarsa ya sa shi ya ɗauke idanuwansa a kanta. Ya ɗaga yana faɗin, "Zan zo nan da minti 10, kuma ka min da tiket ɗin guda biyu." Ya wuce ta yana cewa, "Ki je ki shirya." Ta juya da sauri ta koma ɗaki tana faɗin, "Da dai yafi, saboda na gaji da wannan zaman rashin yancin. Gara ka kai ni gurinsu ko na farfaɗo rayuwata." Sai da ta tsaya a gaban madubi za ta tuɓe ne ta kula da kayan da ke jikinta. Ta zaro ido tana faɗin, "Ya salam." Rigar bacci ce a jikinta gajeriya sosai wadda ko cinyarta bata gama rufewa ba. Kuma irin mai ƙoƙon maman nan ce a gaba, yadin mai sulɓi sosai, ga shi rigar baƙa ce, sai ta fito da kyan farar fatarta. Ta dafe goshi tana sake jin damuwar abin tare da kunya mai tsanani kafin ta tuɓe ta nufi banɗaki. Ta yi wanka, ta shafa mai Jergens, ta fesa spray da body mist, ta sa doguwar Turkish gown royal blue, ta yi rolling ɗin gyalanta, ta fito da handbag ɗinta ƙarama sai wayarta. Ƙoƙarin zama take sai gashi ya fito sanye da ƙananan kaya blue black, sai ƙamshinsa ya doke nata. Ko kallonta bai bayyana fi ƙofa yana duba agogon hannunsa. Mr. Jeremy ne ya zo ɗaukar su. A tunaninta gidan su ummin za su, amma sai ta ga sun nufi asibiti. Suka gama abin da za su yi kafin suka nufi gurin shiga jirgin ƙasa, wanda ya sa ta buɗe idanuwanta tana kallon tsarin gurin. Suka shiga first class. Tun kafin su zauna aka fara gabatar musu da jaridar karatu da abin sha. Wayarsa ce ta yi ringing. Yana duba ya ga video call ne Zara ke kiransa, abin da bata taɓa ba. Da farko ya so ƙin ɗauka, amma sai ya ɗauka daidai lokacin da Amatu ta jiyo za ta yi masa magana. Sai gashi idanunsa sun gane musu juna ita da Anti Zara baro-baro a jikin waya. Take kowacensu gaban ta yi mummunan faɗuwa saboda ganin ‘yar uwarta, musamman ganin irin adon da ke jikin kowacensu. Amatu ce ta yi saurin sauke kai, zuciyarta na harbawa da ƙarfi, adon Anti Zara na cika mata ido. Don kwalliya ta musamman Anti Zaran ta yi cikin ƙananan kaya, ko ɗan kwali babu a kanta, sai gashinta da ta zubo saboda kawai ta burge mijinta. Ita kuma Anti Zaran idanuwanta ba su sauka akan komai ba sai akan fuskar Amatun, wadda ta canza sosai, ta yi fresh kamar tana cikin kwanciyar hankali da amarci. Shi kuwa ganin yanayin shigar Zaran tun kafin ma ta yi magana ya katse kiran, tare da kashe wayarsa gaba ɗaya saboda kada a ganar masa iyali. Take Amatu ta ji tafiyar duk ta fita a ranta, jikinta ya matuƙar sanyi. Bata san lokacin da ta jiyo ta ƙura masa idanu ba tana karanta yanayin da yake ciki da abin da ya faru yanzu ɗin. Jin idanuwanta a kansa ya sa shi ya ɗan kallo ta, ya gabata da niyyar barin kallonsa. A hankali cikin muryarsa mai taushi ya gyaran murya, sai ta ɗauke kanta har lokacin zuciyarta bata daina bugawa da ƙarfi ba. Tafiyar awa 1.5 suka yi, sai ga su a wani gari da yake da tarin sanyi da ƙarancin mutane, wanda da gani gurin shakatawar 'yan honeymoon ne saboda yanayin tsare-tsarensa. Wani ɓoyayyen hotel suka sauka, wanda tsarinsa yasa take tunanin shine babba a gurin saboda komai nasa fari ne. Aiki ya kawo shi, shi yasa suna shiga suite ɗinsu ko zama bai ya fice, bayan ya yi mata odar abinci ya sa a kawo mata. Ita kuma ta zauna a bakin gado jiki a sanyaye, saboda har lokacin bata daina ganin Anti Zara da kallon da ta yi mata a idonta ba. Take ta ji matsuwar gobe ta yi su koma, ko don ta koma gurin Muhammad ɗinta da aka ce za a iya ba su sallama a kwanakin. Gaba ɗaya sai ta ji haushin komai take ji. Da kyar ta gama abin da za ta yi ta kwanta, bayan ta sa riga da wando na bacci da aka kawo musu masu ɗan nauyi, na mace da namiji. Ta rintse idanuwanta tana son bacci ya ɗauke ta. Kasa baccin ta yi, sai kawai ta yi lamo a cikin duvet tana ta tunanin yadda rayuwa ta ɗauko ta tun ƙuruciya da inda za ta kai ta ko inda ta kawo ta yanzu. Auren mijin wata san baya cikin mafarki ko tunaninta, saboda ta fi son ta bugi gaba da nata mijin, ba wai a ce ta auri mijin wata ba. Babbar damuwarta yanzu shine rashin sanin makomarta a wannan auren. Ta riga da ta san tabbas yaudarar kanta take da tunanin rabuwa da rabin ran Anti Zara, saboda a Zabira kan babu magana saki idan dai ba da wata gagarumar kaddara ko mutuwa ba. To ita ma dai ga mutuwar ta raba, amma sun ƙi su barta. An ɗaura mata aure da wanda take wa kallon ya haramta a gare ta, saboda yana mijin Zara. Motsin buɗe ƙofa ta ji, wanda ya sa ta sake rintsa idanuwanta tana sake yin tsit saboda sanin shi ne ya dawo. Ba ta tunanin za ta iya kallon shi, saboda ba ta da tantama a ɗaki ɗaya za su kwana. Don haka gara ta lafiya gari ya waye su san inda dare ya musu. Kallonta ya ga yadda ta lulluɓe har kanta, sai kawai ya nufi wardrobe ya tuɓe kayansa, ya shiga toilet don ya wanka. Bayan ya fito ya saka kayan bacci, ya feshe jikinsa da mist, ya nufi gadon ya haye, ya ja abin lulluɓa ya shige, da yake a gaji yake yana kwanciya bacci ya ɗauke shi. Mamakinsa take ta yadda ba wani tunani ya hau gadon ya kwanta bayan ya ganta a kai a kwance. Abin da bata sani ba shine, shi san bai san wani wai ka kwanta a ƙasa ko kan kujera a kowane irin dalili ba. Abu ɗaya ya sani, baya sauya gurin kwanciyarsa akan komai, ko a gida ne. Sai dai idan ma Zara ta fahimci yana tattare da gajiya ne wani lokacin take koma ɗakinta ta kwanta, don ta bashi ya huta. Shi kuma tun da ra'ayinta ne wannan bai taɓa hana ta ba. Sai ma sakewar da ya fi yi da hakan wani lokacin. Tana cikin tunane-tunane bacci ya awon gaba da ita. Da asuba sai da ya idar da sallah sannan ya tada ta. Ta yi alaula ta sa jallabiyarta ta yi sallah. Tana idarwa ta cire ta koma ta yi kwanciyarta ta ci gaba da bacci. Dan ita ma ba za ta iya takura kanta saboda shi ba, musamman da ta lura idan ta takura kanta ɗin ma ko a jikinsa. Shi ma tana jin sa ya gama wayoyinsa ya zo ya kwanta, kusan a tare bacci ya ɗauke su. Ba su farka ba sai guraren 10 na safe. Ita ce ta fara buɗe idanuwanta ta sauke akan fuskarsa da ke fuskantar tata. Ta fara kallonsa a hankali tana tunano haɗuwarsa ta farko da ta biyu da ta uku, kuma duk a gurin sata. Take ta ji kunyan abin yana dawo mata. Har bata san sanda ta rufe fuskarta tana girgiza kai ba. Sai jin muryarsa ta cikin bacci yana faɗin, kada ma ki fara wani banzan tunani a kaina. Ta zaro ido da sauri cikin wata irin sabuwar kunya, amma sai ta dake ta ce, wani irin tunani zan yi a kanka? Ni ba na tunanin komai. Sai kuma ta yunƙura da sauri ta tashi zaune. Za ta sauka ya saurin riƙo hannunta, wanda ya sa ta yi saurin juyawa ta kalle shi. Shi ma ya buɗe idanunsa a hankali da ke rufe bacci bai gama sakinsu ba, ya sauke a kan fuskarta. Sai ta yi saurin ɗauki ido, zuciyarta na ta tsananin bugawa har ƙirjinta na yin sama da ƙasa. Ya gangaro da idanunsa kan ƙirjin nata da ke bugawa da sauri, alama zuciyarta ce ke harbawa. Ba tare da ya magana ba kawai ya sake ta. Ita kuma ta yi saurin dira daga gadon ta shige toilet cikin rashin sanin abin yi. Sai kawai ta buɗe sabon brush ɗin da ta gani ta hau wanke bakinta. Matsake kunyarta ta fito tana ɗaure fuska. Ta tarar da shi zaune akan doguwar kujera ya kunna wayarsa da ya kashe da asuba. Ta nufi firij ta ɗauko lemon karat. Ta zauna a wata kujera ta buɗe ta fara sha, ba tare da ta kalli inda yake ba. Yana cikin toilet aka kawo masa abin karin kumallon da ya oda da kayan sawa. Ta karɓa ta ajiye sannan ta shiga duba kayan da aka kawo. Jeans da riguna ta gani. Abin da take da burin yi wa Dr. Khalil Zabira kwalliyarsa har sai ya manta da kowace mace a duniya bayan mahaifiyarsa. Ashe ba su da rabon ganin wannan. Astagfirullah, ta ce a cikin zuciyarta, sannan ta fito da kayan. Ta so fara cin abincin, amma gaba ɗaya ba abin da ta taɓa gani a cikinsu balle ta san yadda ake cin su. A dole ta haƙura har ya gama jan ajinsa da ja mata rai ya zo ya zauna. Kai tsaye ta ce mishi, ni fa yunwa nake ji kuma ban san wanne ne na ci ba a nan. Ka yi sauri ka nuna min. Bai san lokacin da ya jiyo gaba ɗaya yana kallon ta ba, wato ma ya yi sauri. Irin yadda take kallon abincin ya sa shi sakin wani ɓoyayyen murmushi a karo na farko. Jin ya yi shiru ya sa ta fara hasala, ta ce, ni fa yunwa nake ji na faɗa ma. Bai san lokacin da bakinsa ya ce mata okay ba. Ya fara zuba mata tea, ya miƙa mata, sannan ya zuba mata egg sauce a cikin dafaffen vegetable don ta ji daɗin ci. Amma ina, tana shanye tea ɗin ta ci spoon ɗaya daga cikin abincin, sai ta ji zuciyarta na tashi. Ta ajiye tana kallonsa tare da girgiza kai, alamar ba za ta iya ci ba. Tea ɗin ya sake zuba mata, kafin ya sa cokali ya cire duk kayan da yake cikin burger ɗinsu. Ya miƙa mata yana nuna mata ta sha da tea ɗin. Kankace mai ta shanye tea ɗin, don shi kaɗai ne abin da za ta iya sawa a cikinta. Shi kuma tana kallon yadda yake cin abincin cikin kwanciyar hankali. Ganin abin zai tayar mata da zuciya ma yasa ta miƙe ta shige wanka. Yau fa ake yin ta. Sai da ta gama wankan ta ɗaura towel ta kasa fitowa, sai ta yi zamanta a ciki ta shafa man da ta gani. Ta zo jikin ƙofar a hankali ta ce ya miƙo mata kayanta. Har ta juya sai kuma ta tsaya, saboda tunowa har da bra zai iya miƙo mata. Da sauri ta fito tana cewa, bar shi ma zan fito in ɗauka da kaina. Tsayawa ta tana masa kallon mamaki, ganin shi a zaune ko alamar miƙewa bai ba. Kenan da haka zai bata ta jira abin ɗakin ba zai kawo mata kayan ba? Takaici yasa ta ɗauka kayan da ƙarfi tana ɗaure fuska, zuciya tana zuga ta akan tabi ta kan ƙafarsa. Amma ta share ta nufi wardrobe, ta buɗe ta ɗauko undies ɗinta. Tana jiwa ta ga baya nan, kenan ya shige toilet ɗin. Ta ja wani guntun tsaki a fili tana faɗin, Anti Zara kina da ƙoƙari gaskiya. Ai ko ke ma za ki yi ƙoƙarin ne. Koya kuka ce masu saurare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.